Daga wa? Daga Ma'bad. Walamma wasalat alqafilatu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to lokacin da wannan ayari ya isa garin Madina wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ballaguhu risalata Abi Sufiyana, suka isar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon Abu Sufiyan. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ya ce Allah shi ne gatana, ya isar mani, kuma madalla da kasancewar Allah majibincin lamarina. Wa fi hadha, a cikin wannan al'amari ne nazala qaulullahi ta'ala, fadar Allah Maɗaukakin sarki ta sauka, min surati Ali Imrana, a cikin surati Ali Imran: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ta'ala ya ce su ne wa'inda mutane suka ce da su, haƙiƙa mutane sun maku wani irin shiri, sun maku wani irin tanadi, za su zo su yaƙe ku su karkashe ku. Ƙalu, da haka fakshauhum, ku ji tsoron haɗuwa da su, fazadahum imana. Ai wannan abun ma sai ya ƙara masu me? Sai ya ƙara masu imani. Wa ƙalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana, ko Allah ya ishe mu, madalla da kasancewar Allah a matsayin majibincin lamari. Surat Ali Imran aya ta 173. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fin nar. Annabi Ibrahim alaihi salam ya karanta wannan addu'a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Mun san kissar Annabi Ibrahim. Mutanensa sun yi me? Sun yi rami, an hura wuta, an yi kaza, an yi kaza, suna so su ƙona Annabi Ibrahim. Lokacin da aka ɗauke shi aka wurga shi, sai ya ce me? Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'a da ya karanta, nan take sai Allah ya ba wuta umarni. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Allah ya ce sai muka ce da wuta, ya ke wuta, ki zama sanyi sanyi mai aminci gawa ga Annabi Ibrahim. Sun yi nufin kaidi, makirci na su halakar da shi, amma Allah ya ce sai muka sanya su zama su ne hasararru. Duk wanda ya lizimci karanta wannan addu'a, malamai suka ce wallahi makiya ba za su iya nasara akan shi ba. Kuma ka karanta da yaƙini, sannan ka karanta ba tare da gajiyawa ba. Ina ake samun matsala? Wajaje biyu ne zuwa uku. Na farko, ita addu'a, dukkanin wata addu'a ko.